Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah jama'a za su yi haƙuri saboda na yi latti. Wani abu ne da ya fi ƙarfi na, don duk yadda za a yi gana taho da wuri ɗin abin bai ina can wajen National Hospital. Na fita daga mota ta dan sa a wani abu a boot, sai na manta na da key ɗin motar da sauransu. Na rufe boot ɗin, kuma ita ma motar na rufe da key na ciki tana dire. To tuntuni nake ta kokowar yadda za a yi in samu wanda zai buɗe mu. Kun ji abin da ya sa na makarfe. Yanzu Allah Ubangiji ya taimaka dai an buɗe ta, na taho yanzu, alhamdulillah. To sai a yi mun uzuri. Kamar da muka riga muka yi bayani satin da ya wuce cewa za mu ɗan yi bayani akan fiƙin wa'annan hadisan da muka yi bayanin sa a baya ne. Muna babu jami'ul wuquti. A satin da ya gabata kusan mun karanto hadisan gaba ɗaya da kuma maganganu na shi Imam Malik ɗin akan wannan babi na jami'ul wuquti. Amma ga wanda yake da littafin a hannu, shafi na 9 ne daidai idan ban yi kuskure ba, ina fata an fahimta. Hadisi na farko hadisin Maluku ne an Nafi an Abdullahi bin Umaru anna Rasulullahi sama qala allazi tafutuhu salatul asr ka annama wutira ahluhu wa maluhu. Wannan hadisi ingantacce ne, babu saɓani a kansa. Shi yasa mu ce da ku hadisi ne da Bukhari, Muslim da kuma ashabu sunna mafi akasari suka rawaito shi. Ahmad ibn Hanbal ya rawaito dukkanin ruwayan wannan hadisin, hadisi ne ingantacce, babu ja a ciki. Amma hadisi na biyu shi kuma magana ce ta Yahya ibn Sa'id al-Ansari, wanda Imam Malik ya hikayanto daga gurinsa. Ina fata an fahimta. Za ku ga wa haddathani an Maliku an Yahya ibn Sa'id yake cewa anna Umar bin Khattabi in sarrafa ko min salatul menene al-asari, ko ba shi nake son faɗa ba kai. Wannan hadisin Yahaya ne yake rawaitowa daga wajen wa? Yahaya ibn Sa'id al-Ansari daga Umar dan Khattab. Shi ma muku bayani, Yahaya ibn Sa'id fa bai riskiwa Umar dan Khattab ba. Akwai maganganun malamai akan wa ake wannan magana, domin abin da ya faru shine Umar bin Khattab ya idar da sallah ta la'asar, wato sai ya riski wani mutum da bai halarci sallar la'asar ba. Sai Umar yake cewa me ya hana ka yin sallar la'asar? Sai ambata masa wani uzuri, sai ya ce ta lalle ya ɗafafta, ka gane, ka tawayi. Mun faɗa muku waye shi, wasu sun ce Usman bin Affan ne, amma abin da ya fi alheri shine Ibn Abil Adida ne, wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine ya fi tabbata cewar shine dai Umar dan Khattab ya riske shi, ba Usman bin Affan ba ne. Usman bin Affan hadisinsa na ya taho masallacin Juma'a ne bai yi wanka ba, sai ya takaita akan yin mai alwala, wanda shi ma bayanin hadisin zai zo a gaba. Da haka kada mutum ya ɗauki wannan magana a matsayin Usman bin Affan ne, a'a, Ibn Abil Adida ne, wani sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ne bai halarci wannan sallah akan wannan lokacin ba. To a nan gurin Maluku ibn Anas ya mana bayani akan ma'ana na taɗafifi da kuma wafa'i. Mun yi bayaninsa a satin da ya gabata, ba sai mun maimaita ba saboda lokaci. A kan da Maluku yake cewa wa haddathani an Maluku an Yahaya ibn Sa'idin, kuma ana ya ce annahu kana yaqulu innal musalli law yusalli salata wa ma fatahu waqtaha wala ma fatahu min waqtiha a'azamu aw afdalu min ahlihi wa malihi. Za ku ga wannan shi kuma Maluku ya rawato shi, duk da Maluku ya rawato hadisi daga wajen wa? Abdullahi Ibn Umar ibn Khattab, na cewa manzala ke cewa wanda sallar la'asar ta kuce masa, kamar sai aka kawo tashbihi, kamar yayi asarar iyalinsa ne da kuma mai dukiyarsa kaf. Haka ya kawo shi akan babi na tashbihi, fa ka'annama littashbih, an gane. Amma shi wannan ruwayar da muke karanta ita kuma ba ta zo da wannan tashbihin ba, an gane me nake nufi. Shi kuma hadisin bai kai ga manzon Allah ba, sai zan fatawa ce ta Yahaya ibn Sa'id al-Ansari. Shi kuma abin da Yahaya yake cewa, ya ce mutum zai yi ta yin sallah lokacin da bai taɓa kuce mata ba, amma a lokacin da sallah ta kuce masa shi kuma to ta fi girma fiye da me iyalinsa da kuma me dukiyarsa. Wannan hadisin sai ya zama a zahiri ya ci karo da wannan hadisin na Abdullahi ibn Umar. Shi yasa Ibn Qasim ya rawato da wajen Imam Malik, Ibn Maliku yake cewa wannan hadisin ne Yahaya ibn Sa'id ya ce baya burge ni. A gane me nake nufi? Ya ce la yu'jibuni, kwata kwata ya ce baya burge ni. Kenan Maliku duk da ya faɗi wannan, kenan a wurin Maliku wannan hadisin baya ne baya burge shi. Allahumma duk da an rawato hadisin marfu'i zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma babu ruwaya da ta inganta. Imma ruwaya da take da Walid ibn Yaqub da ifi ne mutlaqan, ko kuma ruwaya ta Talqi ibn Habib daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Talqi ma ba sahabin manzon Allah ba ne, kan na kuma fihi da'afun. Duk waɗannan su za mu iya samun ruwayoyinsa da suka rawaito wannan hadisin na wanda sallah ta kubce masa a azamu au abdalu min ahlihi mi wa malihi. Kenan akwai inda aka rawaito hadisin da ya kai ga manzon Allah, amma babu wanda isnadin sa ya inganta. Kenan tabbatacciyar magana shine fatawa ce ta Yahaya ibn Sa'id. Ina fata an fahimta. Allahumma sai dai akwai Ashhab wanda yake cikin ɗaliban Maluku, wanda shi ma yake goyawa Yahaya ibn Sa'id baya akan wannan matsalar. Amma da wannan fatawarsa ne Maluku ya ce baya burge ni. Ina fata an fahimta. Saboda ko ba komai ba kamar ya ci karo da me da wancan hadisin. Wancan hadisin in kun duba tashbihi, kamantawa akai. Wannan kuma ya nuna cewa me a azamu ta mafi me girma. Ku gane akwai bambanci tsakanin ka ce ta fi girma, wannan kuma kamantawa aka yi kamar wannan shi ya inganta daga wajen manzon Allah. Kan nan kuma akwai maganganun da malamai suke kallon bambancin maganar Yahaya ibn Sa'idu da kuma shi Abdullahi Ibn Umar, hadisin da ya rubuto daga wajen manzon Allah. Shi Abdullahi ibn Umaru yana nuni akan wanda sallar la'asar ta kubce masa. Kubcewa ta sallar la'asar wato ma'arufi ne. Wace lokaci sallar la'asar take kubcewa mutum? Mun riga mun yi bayani a baya akan hadisan da suka inganta, tana kubcewa mutum ne bayan faduwar mai rana. Ina fata an fahimta. Duk da akwai wasu maganganu da suke ta kallo, shi kuma wannan magana ta Yahaya ibn Sa'idin kamar tana mana magana ne akan wato kubcewa na sallah amma a lokutan ta na ƙarshe, kamar da malamai suke ta bayani. Kenan lokuta na ƙarshe yake magana. Shi yasa Maluku ke nuna cewar a'a, ai dan adam yana da zaɓi, ya sallah a farkon lokaci, ya sallah a tsakiyar lokaci, ya kuma yi sallah a ƙarshen mai lokacin. To wannan lokaci ne wanda yake mausu'a. Shi yasa ya zo mana a wancan hadisin na Aba da muka karanta shi a baya, manzon Allah ya sallah da asubahi da galafi, ya kuma yi shi da isfari, sai ce ma fa ma baina hazaini ne waqatun. Haka ma mala'ika Jibrilu shi ma ya salloli a waɗannan lokuta, kowane sallah da lokacinta, sai kuma ya zo lokacinta na ƙarshe, sai ya ce tsakankanin waɗannan lokaci ne. Kenan akwai sa'atul mi wakati wanda ɗan adam yake da dama ya sallah a cikinta. Amma duk da hakan wannan ba wai kuma yana kore cewar abdalu na sallah shine a salatu fi awwali ne wakati haba, kamar inda ya tabbata a hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Kaga manzon ya tambaye shi mafi fifikon aiki shine kai sallah a farkon mi lokacinta. Shi yasa wasu ke kallon kenan duk mutumin da ya rasa sallah a farkon lokacinta, wala Allah shi ma faka annama wutira ahluhu mi wa maluhu. Idan mutum ya ce zai bibiya sai ce to shi ma ai kamar ya yi asarar dukiyarsa ce, ya kuma yi asarar mi wato iyalinsa gabaki ɗaya. Ina fata an fahimta, saboda mahimmancin yin sallah a farkon mi lokaci. Amma dai ba a samun fawati na lokaci har sai in an sami sallar taƙuri, domin an ce laisa tafridu fi nomi wan nisyan, innama tafridu shine me wanda ya bar sallah har sai da ɗaya sallar ta shiga, kamar inda ya tabbata gurin manzon Allah, rawahul Bukhari. Kenan mutum baya sakaci a sallah har sai an shiga wata mi sallah. Kenan dai ala ayi halin a wajen Imam Malik wannan magana Yahaya ibn Sa'id a wurin Maliku ba ta yi ba. Ina fata an fahimta. Amma dai mu ce da kai maganar Maliku maganar Yahaya ibn Sa'id ce, ruwaya da za a kai ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato bata inganta ba, dukkanin su da'ifai ne. Ina fata an fahimta. Ko Yaqub ibn Walid da'ifi ne, ko kuma Dalqi ibn Habib wanda shi kuma mursali ne hadisin sa an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma an jefe shi da wasu maganganu na murji'anci, wasu na kallon murji'i ne. Ina fata an fahimta. Da haka ba za a karɓa hadisin sa ba, amma duk da haka dai kamar Maliku ya yabe shi.
Akwai maganganu da dama wanda za mu iya zuwa wani gacin da za mu yi bayani akai insha Allah tabaraka wa ta'ala. To shine a nan gurin ake cewa ƙala Yahaya, Yahaya yake cewa ƙala Maluku, Maluku ya ce man adrakal waqata, kenan wanda ya riski lokaci, wa huwa fi safarin, yana cikin tafiya, fa akhara salata, sai ya jinkirta sallah, sahiyan aw nasiyan, yana mai rafkanuwa ko kuma yana mai mantuwa. Wasu malamai sun ce ma'ana guda ɗaya ce, suka ce ma'anarsu da ya ce da rafkanuwa da kuma mai mantuwa. Wasu malaman suka ce akwai bambanci. Shi rafkanuwa aba ce da kake yin ta wacce ba ka yin la'akari da, ina fata an fahimta, wato idrakin lokacinta kafin ka ƙi. Amma misali kamar mantuwa, ai dama ka san da ita, wani abu ne da ka riga ka san shi, ka san shi, ka san lokacinsa, sai kuma ka manta. Amma shi kuma rafkanuwa ba ta da alaka da wannan manta, shi ba mantuwa ba ne, ina fata an fahimta. Wani abu ne zai faru kawai sai ka ƙibe yin abu, sai suka kira shi. Amma wasu suka ce dukkaninsu mai ma'ana wahid, suka ce ma'anarsu guda ɗaya ne. In aka ce da kai saha ko kuma aka ce nasiya, suka ce ma'anar ta ɗauki guda ɗaya. To kenan duk mutumin da ya riski sallah, in ji Imam Malik, ya jinkirta sallar sahiyan au nafiyan hatta qadima ala ahlihi, har sai da ya zo gurin iyalansa, annahu in kana qadima ala ahlihi, suka ce in ya zo gurin iyalansa, wa huwa fil waqti, yana lokacin sallah, an gane, to falyusalli salatul muqimi, sai ya salla ta mazaunin mi gida in ya riski lokacin. Riskan lokacin mun yi shi hadisin Abu Huraira, man adraka raka'atan min salati qabala ne kaza faqad adraka mi as-sala, man adraka raka'atan min al-asri qabla an taghruba ash-shams, man adraka raka'atan min as-subhi qabla an tattali ash-shams. To waɗannan sai muke bayani akan kana riskar raka'a ɗaya ne kafin fitar lokacin sallah, kafin a ce ka riski me wannan lokaci. Ya zama kamar lokacin na laruri. Lokacin laruri mun muku bayani a baya, kamar abin da ya danganci mace mai haila. Haka ne, mace mai haila, kun ga lokacin larurinta, lokacin da za ta in hailarta ya ƙare, ta inda za ta iya raka'a ɗaya kafin wannan lokacin sallar ya fita, to wannan sallar ta me ta kama ta. Inda ake ta bayani a nan gurin kawai shine inda malamai suke ta kai komo. Shi Imam Malik abin da yake kan ra'ayi nasa shine idan ɗan adam ya dawo daga tafiya, sai ya zo bai yi sallah ba a farkon lokacinta, bai yi a tsakiyar lokacinta ba, sai ya zo gida a ƙarshen mi lokacinta, sai ya zan zai iya riskar wayannan rako'in da ake riskar sallar kafin lokacin sallar ya wuce, sai ya ce to zai yi sallah ta me ta mazaunin gida, domin ya riski sallah a matsayinsa na me na mazaunin gida. To kaga a nan gurin ba a samu fawati ba kenan, ba ta kubce masa ba, lokacin ada'i ne, ta riga ta riske shi, zai sallah. Duk da wasu malaman suna kallon duk ɗaya ne, wasu malaman su kuma suna cewa ita kawai sallah, ina fata an fahimta, duk wacce ka riska in dai ka zo gida to ita za ka yi. Kenan ko da sallar matafiya ta kubce maka ta azahar, amma baka tashi ba sai da ka zo gida lokacin sallar magariba ko kuma isha'i, to sai suke ganin cewa in ka zo gidan shi ma za ka yi me za ka yi sallar matafiya ne, domin abin da ya kubce maka sallar matafiya ne. Wasu kuma suna ganin kawai tun da kuma gida ka zo to sai dai kai sallar mazaunan gida. Haka ma in dai tafiya kai sai dai kai sallar me matafiya, babu wani bambanci a wurin sawa. An fahimci wannan bambancin? Da haka su suna kallon kawai in tafiya kai ka je kana tafiya to sallar matafiya za ka yi, ba tare da la'akarin mai ka riska ko kuma mai baka riska ba. Idan kuma gida ka zo kawai sallar mai mazauna gida kai, ko sallar ta wuce ko bata wuce ba, ko akwai lokacinta ko babu lokacinta, muddin dai ga yanda aka samu za ka sallar mazaunin gida ne. Amma abin da yake wajen ra'ayi na Imam Malik, kamar da muke gani, sai yake cewa wa in kana qad qadima wa qad zahaba al, ko ya ce idan mutum ya dawo kuma ya lokaci ya riga ya wuce, falyusalli salatal musafiri, sai ya salla ta matafiya, li'annahu inna ma yaqdi mithla allazi kana alaihi, dan yana rama abin da yake kansa ne. Dan yanzu lokacin sallah ya riga ya ƙure, amma zai rama abin da yake kansa. A satin da ya wuce shi ma na yi ƙoƙari in mana bayani filla filla ku gane A Malikiya me ake nufi da riskan lokacin me sallah? Su azahar da la'asar tana da me? Tana da lokaci guda ɗaya. Da haka su Malikiya kowace sallah tana da wakacinta na iktiyari, tana da wakacinta na muktari. Shine wakacin iktiyari ko shine wakatin muktar, lokaci da yake zababbe. Tana da lokaci na laruri, tana kuma da lokaci na ishtiraki. Lokacin ishtiraki shine ta inda lokacin da salloli guda biyu suke haɗewa mai a guri guda, shine an samu lokaci na ishtiraki kenan, ta inda wancan da wancan ta haɗe. Ina fata an fahimta. Kamar azahar da la'asar, su a wurinsu suna haɗe a guri ɗaya. Kenan azahar da la'asar tana ƙare, lokacin azahar yana ƙarewa ne ƙarshen lokacin mai la'asar, ƙarshen lokacin la'asar. Dalilinsu shine suka ce ana iya haɗa su a bisa laruri, tunda ko ana iya jam'u ta'khir ko kuma jam'u taqdim, a haɗa azahar da me da la'asar. Suka ce kenan lokacin su yana me? Yana haɗuwa, yana tafiya tare. To ga mutumin da ya riski sallah ya rasa sallah, to shi ma ya shiga cikin babin wannan me larura. An fahimci logic din nasu? Ina fata an fahimta. To da haka su a wurinsu shine idan ka dawo masallaci, ka dawo daga tafiya, kai da ka dawo daga tafiya sai ka zo ka riske sallah, ba ka yi azahar a matsayinka na matafi ba, amma sai ka zo wajen misali ƙarfe 5:30 ko kuma ƙarfe 6, kafin rana ta faɗi za ka iya rako'o'i guda biyar kafin rana ta me? Ta faɗi. Minin kenan ka riski raka'a huɗu na la'asar, kan nan ka riski raka'a ɗaya ta azahar wacce ake riskar me sallah da ita. Ina fata an fahimta, wacce ake riskar me sallah da ita. To kenan wancan sallar ka riske ta, wannan kuma ka me ka riske ta. To sai a kaddara yanzu ka zo ka riski wa'annan sallolin a gida. Kenan idan ka zo za ka yi salatul mi za ka yi salatul muqimi ne, ba za ka yi salatul musafir ba. Amma idan lokacin da ka zo, ka zo daidai lokacin la'asar, ta inda wato lokacin la'asar inda ka zo abin da za ka yi ba zai wuce raka'a nawa? Hudu ba kafin rana ta mi ta faɗi. To su a wurinsu idan ranan nan, idan dai har raka'a huɗu ne, to yanzu ka rasa me? Sallar azhar. Amma me ake nufi da raka'a? Shine normal sallah wacce ɗan adam zai san ba a yi gaggawa ba, ba ƙoton kurciya ba ce. In ka yi ta kuma an san kayi ne, kayi sallah. A karatunmu na baya sai an lissafa da alwala. Ban san ko an gane ba. Shi yasa kamar in ana bayani akan mace mai halata riski sallah, sai an lissafa har da me wankanta, kamar inda ya tabbata cikin wajen malamai. Kenan dole sai an lissafa da wankanta, ba kawai za a duba ta yi tsarki a in ta yi tsarki ta yi wanka ta yi alwala. Domin shi wankan haila sai a yi wanka kuma sai alwala, shi ba wankan janaba ba ne. Ina fata an fahimta, shi ba wankan janaba ba ne. Yawwa, don kada mutum ya ɗauka wankan haila binne ya ce ai ta haila ta kaza, a shi aka yi shi sai a sake alwala. Ina fata ba to duk za a lissafa, haka ma za a lissafa da alwalan mutum da kuma sallarsa in ta kai ga wannan gacin. Wannan kenan abin a taƙaice. Ƙalar Maluk, Maluk ya ce hadal amru huwa allazi adratu alaihi nasu wa ahli ilmi baladina. Haka na riski mutane a kansa da kuma malaman ilimi a garinmu, in ji Maluku, na cewa duk matafiyi da ya dawo daga tafiya, in dai ya zo da sauran mi lokaci, to in dai wannan lokacin sallar da ya baro a can tana nan a nan ba ta ƙare ba, to zai sallah mazauna gida ne. Idan kuma lokacin gaba ɗaya me ya kubce, to zai yi sallah matsayinsa na me na matafi, domin ramuwa zai, domin ce inna ma ya ƙabi misalan lazimi alai, zai yi sallar kwatankwacin da abin da yake kansa ne, misalan lazi kana alaihi, kwatankwacin abin da ya kasance a kansa. Maluku yake cewa to wannan shine al'amarin da na suke malaman Madina a ciki. Maluku yake cewa ashafaqu al-humratu lati fil magharibi. To a nan gurin mutum zai mamaki me ya kawo wannan magana. Na san da ya mutum zai ta mamaki, to me ya kawo wannan magana? Me ya kawo magana ashafaqu humratul lati Fil magaribi. Sai mutum ya ga kamar bata zo da alaƙar magana da Maluku ya jero ba, tana da alaƙa. Alaƙa da take da shi shine ita kuma sallar magariba wani lokaci ne lokacin ƙarshenta? Sallar magariba tana da farkon lokacinta, ita kuma tana da me? Ƙarshen lokacinta. Farkon lokacinta shine faɗuwa rana, shine bayyanar me? Shafaƙi. Daga lokacin da rana ta faɗi shi an shiga sallah ta me? Ta magariba. Daga lokacin kuma da me? Da shafaƙi ya ɓoye, yana ɓoyewa shi kuma an shiga sallah ta me? Ta isha'i. Amma malamai suka ce akwai kuma waƙatil, akwai kuma lokaci na ishtiraki, shine lokacin magibin shafaƙi. Immediately da an samu magibin shafaƙi, lokaci ne da yake ake tarayya tsakanin magariba da kuma me? Isha'i. Wasu ka ce a'a, lokacin da ake tarayya shine bayan sallar isha. Ana yin sallar isha kuma yanzu lokaci ne da ake tarayya tsakanin magariba da me? Da isha. Da aka ga duk mutumin da yake tahowa daga cikin tafiya, sai ya san lokacin magariba ana ƙirga ta da me? Da shafaƙi ne. Amma dai su a Malikiya akwai lokacin da suke tarayya, shine daga lokacin da aka ce isha ta an yi sallah ta me? Ta isha'i, to shi kenan kuma an shiga lokacin ishtiraki. Shi kuma wannan lokacin ishtirakin baya karewa. An gane me nake nufi? Har sai alfijir ya me? Ya keto. To mutumin da ya da daga tafiya shi kuma da can dare bai yi sallan me? Magariba. Dama ita magariba tana nan a matsayinta na me? Eh, tana nan a matsayinta na raka'a nawa? Uku. Ko da matafiyi ne kai ko ba matafiyi ba ne kai. Ina fata an fahimta. Kan nan kuma macen da ta yi haila sai ta warke, da ta warke lokacin hailarta, sai ya zan cewar za ta iya raka'o'i guda huɗu kafin rana ta mi, kafin alfajir ya mi, ya keto. To ita kuma a wannan lokacin da ta yi tsarki daga hailarta, sallar magariba da kuma sallar isha a Malikiya ya kama ta. Ban san ko mutane sun fahimta ba. Domin cikakku raka'a uku na me kenan? Na magariba, da kuma raka'a ɗaya ta me? Ta isha, wacce ake idrakin me? Sallah. Kenan daga lokacin da mace ta zo ta gama tsarkinta na haila, sai jinin ta ya me? Ya ɗauke, ta inda har za ta yi wanka, ta yi alwala, ta yi raka'a nawa? Hudu kafin me? Alfijir ya keto. To sai ta yi magariba kuma sai ta yi mi? Sallar isha'i a wajen Malikiya. Amma idan kuma ya kasance raka'a uku kawai za ta iya yi ba, shi kuma isha kawai za ta yi. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Idan raka'a uku ne kadai za ta yi sallar me? Isha'i. Dan ba za ka kirgo iya magariba ba kuma ya kasance isha ba ta da me? Lokaci. Amma in ta zai kai raka'a huɗu, to sai ta yi isha'i, sai ta yi me? Magariba. Idan raka'a ɗaya ne tautal, to isha kuma ya me? Da aka in raka'a ɗaya ne isha ya kama ta, in raka'a biyu ne isha ya kama ta, in raka'a uku ne isha me? Ya kama ta. Amma idan kuma ya kai raka'a huɗu, to magariba da isha kuma me? Ya zama dole a kanta. Wannan haka Malikiya suke lissafinsu. An gane? Shi haka suke lissafin da aka kenan. To idan kuma mutum ya zama matafiyi ne shi kuma, ina fata an fahimta, idan mutum ya zama matafiyi ne, ya zo daidai lokacin da zai iya raka'a nawa? Hudu kafin me? Kafin alfijir ya keto. Shi kuma matafiyi ne, kaga zai cika sallar magariba kuma zai cika sallar me? Isha'i. Amma idan ba zai iya raka'a ko ɗaya ba kafin rana ta ne, kafin alfijir ya keto, to shi kuma zai sallarsa na magariba, kan nan zai sallar isha'i a matsayinta na ƙasau, tun da matafi ne ta same shi a lokacin ƙasau. Wannan ana bayani ne akan ƙudumi ala ahlihi, in ya gabato gidansa kenan.
An gane? To shine malam ke bayani akan cewar to kada mutum ya gane in ana bayani akan shafa'i. Duk da ku gane maza yan Abu Hanifa su fa shafa'i ba fa suna nufin ja bane, amma wannan fassara ce ta Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar dama shi yake cewa a shafaqu alhumratul lati fil magharibi. In muna bayani akan shafa'i, shine wannan jan da yake mafaɗar me rana. Wannan in rana ta faɗin kaga wannan ja ɗin, shi muke kira shafa'i. Da ya ɓoye lokacin sallar magariba, isha mai yayi. Amma su 'yan Abu Hanifa suka ce shafa'i shine albayadu aqibul humra. Suka ce bayan wannan jan da ya ɓace kuma gari zai ɗanyi haske, zai yi fari. Suka ce wannan farin shine shafa'i, sai in ya ɓuya lokacin sallar mai isha take shiga. Ina fata an fahimta. To wannan su kaɗai ne suka tafi akan wannan ra'ayi. Amma dai muna kallon dai Abdullahi bin Umar ya isa ya faɗa mana lokacin mai sallah, domin shi ya santa kuma ba shi da wani ja a kanta. An gane? To wa haddasani ha fa idza dhahaba al-humratu, idan wannan jan ya tafi, faqad wajabar salatul isha. Ko jan na tafiya an shiga lokacin sallar mai isha'i. Shi yasa tsakanin magariba zuwa isha zai yi wahala a samu awa, a samu minti 40, ba za a samu ba gaskiya. Duk yanda ka kai da lissafinka, daga lokacin shiga sallar mai magariba zuwa lokacin isha zai wahala ya kai minti 40. Duk da cewa kuna ta lissafi namu nan duk muna ƙaƙƙara, babu laifi a ƙara. Kan nan kada ku manta da fatawa tawa ta shi Umar bin Khattabi da ya rubuta wa ummalihi, duk mutumin da yake kuma zai ja sallah ana so ya ɗan mi ya ƙara akan lokacin shigarta in dai sallar jam'i za a yi. Amma abin da ya gaya Abu Musa al-Ash'ari shi kuma, in dai sallah za ka yi kai kaɗai, immediately da lokacin ta yayi sai mai sai kai. Sai dai kuma kada ku manta, duk mutumin da sallah ta kama shi shi kaɗai, ba ka tilasta sai ya yi ta a wani wakati. Yanzu muna da wata matsaloli sosai. Mace lokacin da sallah take kama ta ita kaɗai, kana so wai da an kira sallah sai ta yi, ba dole ba ne, domin tana da sa'atul ne wakati. Kai ne yake wajibi akan ka zo me kai sallar jam'i. Kai ana kiran masallaci sai ka sami ijaba. Ita kuma ba dan an kira sallah masallaci ba dole ba ne ta sallah a lokacin ba. Tana da damar ta dafa abincinta, ta yi wankanta, ta shirya, ta gyara yara, ta samu lokaci zuwa 2:30 ta sallata na azahar, saboda tana da sa'atul mi waƙaci. Domin ita sallah tana da sa'atul waƙaci. Na faɗi wannan ne saboda mutane su ɗauka, saboda wato ijaba ta kiran sallah, ka kira sallah, ana kiran sallah ka taho, tana kan wanda jam'i ya zama mai wajibi a kansa. Wanda kuma jam'i bai zama mai wajibi a kansa ba, shi zai sallah ne shi kaɗai, shi kuma yana da sa'atul mai waƙat. Shi yasa mace za ta iya sallah kafin a yi a masallaci. Idan an kira sallah ko kuma ta duba ta ga taɓin sallah a zahar ya ne yayi, za ta iya zuwa ta yi sallarta. Domin ko ba a kira sallah ba, ita kiran sallah ba shi yake nuna shiga sallah wurinta ba, tana duba lokaci ne. Kai kuma kiran sallah ai ba shi yake nuna shiga sallah a gurinka ba, yana wajabta maka zuwa masallaci ne. Shi yasa manzon Allah a wancan hadisin na wannan makahon da ya ce da shi to shi ba zai iya ba masallaci ba saboda garin Madina akwai kwazazzabai, kan nan ga kuma ruwa da sauransu, ba shi kuma da ɗan me ɗan jagora, a masa izini ya rinka yin sallah ne a gida. Manzon Allah ya ce, ya juya ya ce hal tasma'u nida, kana kiran sallah? Ya ce ina ji. Ya ce fa'ajib. Fa'ajib a nan gurin ba ana nufin ya zo na sallah a gida ba, sai ya taho me masallaci. Shi yasa yana zama wajibi da an ce hayya ala salatu kowa sai ya zo mi masallaci, wannan wajibi ne akan kowa. Amma fa ba da kowa mace, ita mace tana da me, tana da zaɓi ta yi sallah a lokacin, tana da zaɓin ta shigo masallaci ta yi me, ta yi sallah, tana da wannan zaɓin ɗaya kenan. Tana kuma da zaɓin ta zo na Lokacin da kuke yin sallah ita ma me ta yi. Kan nan tana da zaɓin ta ƙi lokacin sai bayan me kun idar. Tana kuma da zaɓin kafin ma ku yi sallah ita ta me ta yi nata, domin ita ba jam'i take ba. Shi yasa kaga fatawa ta Abu Musa al-Ash'ari tana iya zuwa kan mace. Idan 12 ne lokacin azhar yana shiga, ta iya zuwa ta yi sallah azhar ɗinta, ba mai ce ne ta don me yasa. Mu karantar da matanmu wannan domin su sani, don zai taimaka musu wajen tafiyar da al'amuran mai gidajensu, domin suna da issues a gida fiye da inda kake tunani. Wani lokacin ba sa samun time, amma in dan sun samu time din sai su yi. Amma dai in ta zo masallacin ta kyauta. Aka cewa idan mace ta nemi izinin dan uwanku za ta je masallaci, falami yamna aha, kada mutum ya hana ta. Baya haramun ne ka ce da mace kar ta je masallaci ta ce tana so ta je masallaci. Kenan mace ta masallaci dole ka bar ta je. Ina fata an fahimta, dole ka bar ta. Wannan baka da wannan dama ka zo ka ce ba za ka bar ta ba. Amma dai tana da sa'atul waqati. Ku je ku gaya matanku suna da me sa'atul waqati. Wannan yalwan lokacin tana da shi, ta yi sallah in dai a cikin me lokaci ne. Amma dai a faɗa mata sallah a farkon lokaci shi ya fi me fifiko, akwai lada a cikinsa. An gane? Wa haddathani an Maliku an Nafi anna Abdullahi Ibn Umar ugumiya alaihi. Abdullahi bin Umar ya suma, fa zahaba aqaluhu, hankalinsa ya gushe, falan ya qadi salata, bai rama sallah ba. An gane? Bai rama sallah ba. Wannan shine ra'ayin Malikiya. Idan mutum ya suma, duk sallar da ya ba ne bai rama sa. Maluku yake cewa sai dai idan mutum ya farka a cikin lokacin me wata sallah, to ita wannan lokacin sallar zai me zai sallace ta. In dai ya farka a wata lokacin sallah, wani lokacin sallah mutum zai sallace ta. Wannan wani abu ne da yake ma'arufi. Amma su 'yan Abu Hanifa su kuma, an gane me nake nufi, su kuma idan suman da kai bai wuce kwana guda ba, to sai ka rama sallolin. Kenan idan ɗan adam ya gushe, hankalinsa ya gushe, ya zan cewar yayi salloli guda biyar suna me bai yi asuba ba, a zahar, la'asar, magariba, me isha, 24 me awa, suka ce to waɗannan sai ya me sai ya rama. Amma idan sun kera haka, to babu ko rama komai a kansa. Wannan shine ra'ayi na 'yan mazhaba tawa ta Abu Hanifa. Ana tare da ni? Yawwa, wannan shine mazhaba ta Abu Hanifa. Su a wurinsu idan ta wuce ta kwana ɗaya, to shine ba za ka rama ba. Amma in ba ta wuce ta kwana guda ba, to duk sai ka rama, da suna kallon babu wahala a kanka. Wasu malamai suka ce sun yi haka ne domin suna kallon babu kunci in sallar kwana guda ce, in ta wuce ta kwana guda kuma akwai mai kunci ga ɗan adam. Amma abin da yake ga Malikiya, a'a. Ka gane me nake nufi? Qala Maliku, Malik ya cewa wa zalika fi ma nara, wannan a ganin mu, wallahu a'lam, Allah ya fi kowa sani, annal waqata qad zahaba, lokaci ya wuce kawai. Fa amma man afaqa fil waqati fa innahu yusalli. Mun faɗi magana ko? Duk wanda ya farka a cikin lokaci, to wannan sallah ta zama mai wajibi a kanta, sai ya sallace ta. Allah Ubangiji ya sa mu gani. Ku yi haƙuri, na yi sauri sauri ko? To. Eh, haka na riski mutane, haka ake a garin Madina, da kuma ma'abota ilimi, malamai kenan, malaman garin Madina waɗanda Maluku ya karatu a wurinsu, haka yi riska suna yi. Eh.
Annasu ɗin fa malam.
Haka ake yi, is normal practice. Haka yi riski practice ɗin. Wato saboda duk abin da ake kaga ai garin Madina nan manzon Allah ya rayu rasa ai. Kuma duk ibadoji ana aka tabbatar da su. Da aka abin da ake ta kallo, duk abin da ya gani na ibada a garin Madina, abin da aka gado ne. Sai ke ce haka na riski mutane suna yi, kuma da ma'abota ilimi, ba jahilai ba, haka na riska suna yi.
Malam, mutum ne yake nafila.
Eh?
Mutum ne yake yin nafila.
Eh?
Mutum yake nafila.
Na'am.
To sai ya yi raka'a ta farko da sura, ya yi fatiha ya kawo sura. Sai kuma rafkanuwa ta kama shi. Sai ya fatiha ya yi ruku'u kuma
Babu laifi, duk ta yi, ko da ta farilla ce, in dai har ya samu fatiyar daidai babu matsala.
Wannan hadisin na Umar ibn Khattab da ya sarrafa ya dawo ya samu mutumin nan.
Ya idar da sallah sai ya dawo sai ya riski mutumin.
Shi ne yake cewa da fafta.
Ya ce ka tawaya, ka tawaye.
To shi wannan lokacin ya fita ne kuma a'a?
Ana ba ku labarin hadisin ranna, na ba ku labarin ainihin abin da ya faru da Ibn Abil Adida. Ina fata an fahimta. Shi lokacin da ya je masallaci, ina fata an fahimta, an faɗa muku ya je masallaci, da ya dawo sai ya riskiwa Umar ibn Khattab, sai ya tambaye shi me ya faru, sai ya ce da shi ai gashi gashi, ya ce gaskiya ka tawai. Ina fata an fahimta. Har na ba ku labarin ma inda ya dawo, ya da ya dawo ma bai riski bawansa ne a gida ba, bai riski bawansa a gida ba, sai ya dawo aka ce da su suna bi'in ruma, domin ya je ɗiban ruwa. Sai ya je gurin ɗiban ruwan sai ya riske shi, ya ce sai muka dawo wa shamsu me hayya, duk da haka rana tana rayu. Kenan wannan da fafta ɗin da yake faɗa masa ba wai lokacin sallah me ya wuce ba ne, a cikin lokacin sallah, amma kamar wala Allah bai zo ya samu ya jami'in ba. Eh. Babu wani? Muhammadu Aliyu, baka da tambaya?
Yana ƙara bincike.
Waye wannan rajul?
Wani rajul kuma?
Wanda suka haɗu da
Ai na faɗa maka na ce Ibn Abil Adida. Abil Adida. Eh. Eh. Sahabin manzan Allah ne, ba an sari ne. Wasu kuma suna cewa rajulun min Bani Adid, suna kiransa al'adidi, amma dai dukkanin ruwa ce rajulun sahiban nabi. Kenan wani mutum ne da ya zama sahabin manzan Allah. Eh, ko ka ce dan Banu Adid ne, dan al'adidi, ko Ibn Abil Adida, su dai. Ba sa wani me? Kai baka gani ina ka ci bara masalla? Ka ce abu da ka karanta babu inda ka ce yara masalla.
Yanzu kamar wannan hadisin da aka karanta cewa in sallah mutum ya bari saboda mantuwa zai, amma in ba da mantuwa ba ne ba, ba zai rama. Kuma na gana cikin littafin Malam Abdurrahman Al-Hadari har yana cewa in mutum zai rama sallah a kwana 5 a lokaci ɗaya ba zai samu
Me?
Shi ne nake son
Ba zai mi ba?
Kamar cikin littafin Abdurrahman Al-Hadari wani inda ke kawo bani magana akan rama sallah wanda ya fasaloli suka wuce.
Ya ce me?
Ya ce to idan mutum zai iya samun lokaci ya rama kwana 5 a lokaci ɗaya don bai sakaci ba ya rama. Shi ne ke son ƙarin bayani.
Ni ban gane bayanin da kake so ma ba ayyo.
Malam, tambayar da yake yi akan ramuwar sallah da aka kawo yanzu da kuma magana mai lahallari da yake cewa mutum idan ya rama sallah ta kwana 5 bai zama mai sakaci ba, bambancin abubuwan yake so ya samu.
Mutane ya kamata su fahimci karatunmu. Har yanzu mu da kai mun yi karatun ramuwar sallah ana abinda shi duk magana da muka yi maluku lokaci ne na muhtari da kuma lokacin daruri. Duk karatun da muka yi na muku bayani akan lokaci na me? Na daruri. Lokacin daruri kuma ba lokaci ba ƙara'i kake ba.
Malam, shi kamar yana maganan Abdullahi bin Umar da ta ce shi ya ɗauki suma, idan mutum ya suma ba zai rama sallah ba. Kan wannan yake ba.
Wannan yanzu ba su baya ba? Wannan ba su eh? Shi ba ya ci Ibnu Umar ne in ya suma baya rama sallolin da ya suma lokacin da bai yi su ba. Shi baya yi. Shi ne ban har fa zai ban gane tambayar sa ba.
Malam, a bar shi zai bayani.
Yi bayanin tambayar ka, me kake so kai?
Hakan kallon ni tambayar da nake yi akan maganar rama sallah. Mutum ya daina sallah, ya ta wasa da sallah, sai daga baya Sai ya zo yana rama su, shine nake magana.
Za mu shiga cikin babi na gaba, babin noma anin salati. In kai haƙuri za mu zo hadisi ma farko a babin, za mu ji kuma menene hukuncin mutumin da ya ƙi yin sallah da ganga. Ai ba mu ma zo karatun ba, ko mun zo karatun? Ba mu zo ba. E, za mu zo karatun kuma shine yanzu ranar sati mai zuwa in Allah ya kai mu shine hadisin da za mu shiga. Ka fahimta? Da aka kai haƙuri, kana zuwa sati mai zuwa mu shigo hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Amma nama anna salata aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa inna zalika waqtuha. Da kuma wannan fasar da kake so ka ce da kake faɗa kai wa min al-gadimi lil waqti a wasu ruwayoyin, sai mu zo mu fahimci me ake nufi min al-gadil waqti. Shi yasa wasu ke ta kallon kamar in saloli suna kanka kowace za ka rinka yin ta in azhar in lokacin ta yayi da sauransu. Wallahu a'lam. Maybe za mu zo kan wannan bayanin insha Allah. Mu bi abin a hankali, shi addini ba a fahimtar sa lokaci ne guda, sai dai a bari kowace gaba in mun zo sai mu dira kanta. Amma ba mu magana kan ramuwar sallah ba har yanzu.
Malam, kana yawan magana akan kiran sallah dole dole a kan sallah. Sai na yi tafiya, masauki na kamar maƙocin masallaci ne. Ana kiran sallan nan kamar a ɗaki. Dole ne an san?
Eh, ai a nan gurin muke ta maganganu. Mutumin da yake matafiyi shi kuma wajibi ne sai ya halarci jami'i ko ba wajibi ba ne?
Na taɓa irin wannan tambayar kuma kai kuma ka ba da amsa.
To a tuna mun dama ai tunatarwa ake.
Ya ce ya manta ne. Eh, to dan adam ne shi, ya zai yi?
Dama duk mun zo a tuna mun ne.
Duk dai tunanin ne dan ma fa zakir aka ce, kuma yanzu gashi ana ƙara tuna. A gane. Ita sallah da mutum yake ta kallanta a matsayinka na matafi wajibi ne sai ka halarci jami'i. Haga ai su a wasu ɓangaren Malikiya mun yi karatu da ku, su a ɓangaren Malikiya in fa ka ma halarci jami'i na sallah wajibi ne sai ka cika ta. Yanzu maganar ƙasar me babu ita. Ina fata an fahimta. Akwai maganganun da kawai da an tsallake saboda lokaci, ko da a wayannan maganganun da muke daga magana ta Imam Malik da muke ta maganganu, tunda akwai wanda suke ta kallon cewar ita kanta ƙasar wajiba ce. Kawai suna kallon ƙasar wajiba ce kawai, da haka idan ƙasar ta kama ka sai ka rama. Amma kaga sabanin Imam Shafi'i, shi Imam Shafi'i na ganin a zaka da yayi kaza, amma in ka cika jaza, idan kuma baka cika ba shi ma to yayi ne irin wayannan. To amma akwai wanda suke kallon ƙasar wajibi ne, kamar Abu Hanifa wurin sa ƙasar wajibi ne, Dawud Zahiri, Ibn Hazm wurin su ƙasar wajibi ne. In ƙasar ta kama ka cika suka ce baka da sallah in dai da gangan kai. Ka gane? Kuma dalilin su shine hadisi wanda shi ma yana kallon daga Umar bin Khattabi, daga Abdurrahmanu ibn Abi Laila yake cewa daga Umar ibn Khattab, shi kuma yana ganin yana ruwa daga wajen Umar dan Khattabi, dan ya tabbata a cikin hadisi ya ce shahidtu Umara. Da ba akwai wanda suke kallon Ibn Abi Laila bai ga Umar ba, amma dai tunda ya ce shahidtu Umar, na halarci Umar, na halarci wani hukunci da Umar bin Khattab yayi. To Abdurrahman ibn Abi Laila ya ce Umar dan Khattab yake cewa salatul safari ya ce raka'atani, wa salatul idaini raka'atani, wa salatul juma'a raka'atani, ya ce tamamun gairi qasrin ala lisani nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Ce sallar matafi raka'a biyu ce, sallar idi raka'a biyu, sallar juma'a raka'a biyu ce, cikakku ne ba ƙasar bace a harshen manzon Allah. Ina fata an fahimta. Da haka sai suke ta kallon cewa waɗannan sallah ta ƙasar wajiba ce, kuma da hadisin Aisha radiyallahu anha da take mana bayanin cewar asalin sallah dama raka'a biyu ce, an yi ƙari ne ga mazaunin gida, kan nan fa uqirrat aka tabbatar da ita ga wanda yake mai matafi. Shi yasa suna kallon ga wanda suke kallon sallar matafi lazim ne sai kayi shi a raka'a mai raka'a biyu, to su ne idan kuma ta kama ka sai kai huɗu, suna kallon sallar ka ta samu matsala. In kuma rafkanuwa kai sai kayi kaza. Su kuma Abu Hanifa su a wurinsu in sallar matafi ta kama ka Wajibi ne sai ka yi raka'a nawa? Biyu. Amma in kai huɗu ya kasance ka yi tahiya a tsakiya kuma babu matsala, domin su in kai tahiya sallah ka ta ƙare. Saboda suna kafa hujja da hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ya ce idza faragta min haza faqad qadaita salataka. Da ya koya masa tahiya ce da ka gama, ka gama sallarka. Ya ce ba a yi maganar sallama ba. Eh, su sallama ba wajiba ba ce. An gane? Za mu zo duk kowanne akwai hadisin da yake kallon ya dogara da shi, kuma yana kallon hakan zai tafi akai. A gane? So ala ayi halin dai mutumin da yake matafiyi bai zan wasu na kallon ba wajibi ba ne sai ya zo me sai ya halarci sallar jami'i ba. An gane? Domin na farko yana da damar jam'i taqdimi, yana da damar me jam'u ta'khir. Duk wannan an bashi dama, zai iya jam'u taqdimi, jam'u ta'khiri, kuma zai iya jam'u suri. Duk waɗannan ya halatta gare shi yayi. Suna kallon ba wajibi ba ne. Kenan idan ko haka ne, dan an kira sallah ba dole ba ne ya samu me ya zo ba. An ji wasu kuma suna kallon a tun da har an kira din ya ne ya ji ba abin nan ba, wannan ijaba ta zama masa ne wajibi. In kuma ijaba ta zama masa wajibi, in ya zo a malikiya, in dai ya bi me ya bi liman, ko raka'a ɗaya samu da liman, sai ya cika sallah ta me ta mazaunin gida, domin ya riski raka'a, ya riski sallar me ya riski hadariya da liman, zai cika. Amma idan abin da ya riska bai kai raka'a nawa guda ba, ko zama tahiya ne, ko kuma ya zo ya samu zama, ko wani abin da ya kama da haka, to zai kawo rako'o'insa nawa? Guda biyu a matsayinsa na tafi. Yana kallon duk waɗannan abubuwan mun yi su a malikiya. Nakan yi ƙoƙari in tattara maganganunmu don mu san me malikiyar ne, kuma mu rinka sanin hukun da kuma hikimar da yasa suke wasu abubuwa.
Malam, baka tarjihi ne?
Bana me?
Tarjihi.
A tarjihi, tarjihi ya danganta. Wa ya ga maka bana tarjihi?
Gaskiya ni ban cika ba. Sai dai ka kama
Har yanzu bana tarjihi ne, kuma gai na ina yi.
Yana ganin fahimta
Kana yi faɗaɗawa ne dai malam kawai.
Abin da yake faruwa shine nakan faɗa muku ra'ayina, amma sai in wuce. Idan mutum zai iya fahimtar inda na dosa, ba na so, wato har ban cika son gina mutane kan abin da na fahimta akan fiqihu ba. Na fi son ba mutum dama ya waye ya duba wanda ya gani ya gamsu da shi. Amma in akan harka ce ta aƙida da sauransu da kuma abin da yake nasi ne ƙarar, wannan ba na ja. An gane me nake nufi? Wannan dai taƙaice. Amma dai yanzu kamar ni a wuri na ina kallon ƙasar ba wajiba ba ce sai ka yi ƙasar. Za ka iya ƙasar kuma za ka iya mai cika sallah, saboda hadisin Aisha da kuma sauran sahabbai. Tabbas ya tabbata wannan saboda amalin sahaba ne, lallai suna cika sallah kuma suna mai kasaru. Wannan kuma ya tabbata. Kan nan kuma ai mun ga abin da ya faru ga Usman bin Affan da kuma Abdullahi bin wa Mas'udin. An gane me nake nufi? Ya yi ƙasar amma ya zo ya cika, ya ce ba san saɓani, kuma bi hadaratin sahaba ba a yi wa Usman inkari ba. So akwai wasu abubuwan da yake nuna cewar ƙasar dan an cika wannan ruksa ce, baya cikin babi na laifi. Wannan dai shine, in dai kana son ka ji ra'ayina akan wannan, wannan shine ra'ayina. An gane me nake nufi? Ba wai ina bin ra'ayin su wasu ba, ina bin ra'ayin Abu Hanifa ba ne ko kuma ra'ayi na Ibn Hazm a wannan bigira, ban bi ba. Amma dai ba kuma na dame ka na ce da mutum lalle sai ya bi gamsu da abin da na gano. Kawai dai issue ne na mutum ya duba maganganun ya ga wanne ne ya fi dacewa. Allah sa mu gane. Shikenan ko? Daga kanka za mu yi addu'a.
Akan maganar sallar matafiyi.
Sallar me?
Matafiyi. Idan mutum misali ya haɗa sallar azahar da la'asar da yana matsayin matafiyi, sai kuma ya iso gida ya riski lokacin la'asar.
Ba zai sallah ba, ya riga ya sallace ta. Eh, idan mutum ya riga ya jam'i taqdimi a matafi, sai ya dawo kuma lokacin sallar me la'asar, to aka kira sallar ba, amma in ya zo masallaci ana sallar la'asar sai yayi. Domin ya tabbata wurin manzala sallallahu alaihi wasallam ya samu wani mutum ma bai yi sallah ba, ya ce da shi an yi sallah, ce don me yasa baka sallah ta ba? Alasta bi rajulin muslim, kai ba musulmi ba ne ne? Sai ce a wallahi ya riga ya sallah a can gida. Sai ce kai in kai sallah a gida ka zo masallaci ka tara ana mai sallah, kai ma ka sallace ta.
Kenan idan dai har kana masallaci aka kira, baka saka fita ba. Akwai masu yin kuskure, sai ka kira sallah kawai sai ya koma gefe guda mai ya zo na. Wannan ya saba addini. Ko da ka yi sallar ka, in dai kana masallaci aka tare, sai ka yi. Kada ka damu da hadisin da yake cewa la tusalli salatu fi yawmin marratayn, za mu zo kanta. An gane me nake nufi? Ba tana bayani akan wannan baban ba ne, amma manzon ke cewa fa innaha takunu laka bi nafila, sai ta zama maka nafila, kuma sai a fita daga khilafa. Kaga manzon Allah kare ya faɗa, dan kayi sallah ka zo masallaci ka tarar me ana sallah, ka shiga sallah. Amma in ba ka so kai, kar ma ka zo me masallacin. Kan nan na biyu, in an kira sallah, fita daga masallacin haramun ne. Kenan ko da ka yi sallah sai kana masallacin sai aka kira sallah, haramun ne ka fita, kamar yadda Abu Hurairah ya mana bayani. Duk mutumin da an kira sallah fita daga masallaci, ce faqad asa aba Qasim, ya saba wa manzon Allah. Kenan ba za ka fita ba. Kan nan kuma sai ka yi sallah tare da su, ko da ka yi sallah ba ta kadima ba, ko ma mai kai sai ka yi. An gane? Ina kallon za mu dakata kuma ne saboda lokaci. Akwai an ce akwai wani ɗalibi da ke halartar karatu, Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, a taimaka mutane ko a taimaka mutane su sa shi cikin addu'a. Allah Ubangiji ya gafarta mahaifin nasa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa aljanna ta zama kuma gare shi, Allah kada ya fitine shi bayan tafiyarsa, kada kuma ya haramta mana ladansa. Allah Ubangiji ya gafarta masa. Allahumma ghfir li jami'i amwatil muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa bi nabiyyika bi risala wa matu ala dhalik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.